Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da mu a cikin cigaban littafin nan na Ƙarshen Makirci. Masu sauraro, kafin mu ci gaba muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen Makirci kashi na huɗu. Dr. Farida ta ƙirga 5,000 ta ɗauka akan cinyar Abba. Gashi kai kuɗin mota, ni zan je gida sai an jima. Haba 'yar nan, ga ɗawainiya kina yi mana, dan Allah ɗauki kuɗinki, na gode, Allah ya miki albarka. Baba, ba a mai da hannun kyauta baya, ka amsa kyauta daga ‘yarka dan Allah. Ta yi maganar cike da shagwaɓa. Murmushi ya ce, sannu ɗiya albarka, samun irin ki sai an tona. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya, ya baki aljanna maɗaukakiya. Amin babana, na gode. Sai ta fita cike da nishaɗi. Ranar Talata, garin Kaduna. Dr. Farida ta sauka a jirgin ƙasa da misalin ƙarfe 9 na safe. Abdul ya zo ya ɗauke ta ya kai ta gidan Fadila. Tana shiga ta gaishe da mazan da ke zaune a farfajiyar gidan cikin temple. Ta yi masa gaisuwa kana ta wuce faɗin Farida. Ta shiga da sallama. Da gudu Farida ta taso ta rungume ta ta fashe da kuka. Fadila ta riƙe ta tare da isa cikin falon ta zube da su kan kushin tana yi wa Farida kalamai masu kwantar da rai. Cikin kuka ta ɗago, "Mai faɗi, Imran ɗina ya rasu, Sultan ya zama maraya." Haba bestie, ki daina faɗa haka. Allah da ya ɗauke shi ya fi mu sansa. Allah ya ji kansa da rahama. Amin, ta furta sannan ta janye jikinta. Fadila ta samu damar gaishe da momin Farida da mutanen falon. Bayan kamar minti 10 sai Fadila ta miƙe. Bari na je na yi wa Inna Rabi gaisuwa. Sai ta fita. Ta samu mata sosai a ɓangaren Inna. Nan ta masa gaisuwa. Inna tana amsa mata da kai tare da ce mata cikin maganar kurame, Imran ya rasu ya bar ni, kin ga shi kaɗai ne gare ni. Allah ya amshi abinsa. Tana maganar tana kuka. Girgiza kai Fadila ta shiga mata da martani cikin maganar kurame. Ki yi haƙuri Inna. Allah yana sane da ki, Allah ya ji kansa. Amin, ta amsa. Fadila ta tsinci kanta tana jin son matar na ratsa ta tare da tausaya mata. Haka ta miƙe don barin ɗakin sai idan ta kai kan hoton Imran wanda suka ɗauka tare da Inna ya ɗaura hannunsa a kafaɗarta suna dariya. Dam zuciyar Fadila ta ji ta buga. Nan take hoton fuskar patient ɗinta ya faɗo mata a rai. A jiya Litinin lokacin da ta yi masa allurar bacci yana kallon ta yana murmushi har bacci ya ɗauke shi. Taɓi jam kamar su kusan ɗaya, sai dai wannan yana da kauri da haske, wancan kuma babu haske sai kumburin da jikinsa da leɓensa. Anya ba ma shi ba ne ba? Dan me zai haɗa Kano da Abuja shi da aka ce yayi gobara ya ƙone har an rufe shi? Wani ɓangare na zuciyarta kenan ya bata amsa. Da wannan dalilin ta cire kokonto a ranta sai ta fice a falon tana tunanin halin da ɗan rigimar patient ɗinta yake ciki yanzu. Ɓangaren Fadila ta je suka ci gaba da hira, wanda duk rabin hirar akan mutuwar Imran ne da labarin rayuwar da suka yi lokacin yana raye. Sai ƙarfe 3 sannan Fadila ta yi mata sallama tare da alƙawarin za ta zo addu'a 7. Fadila tana fitowa ta tare Napep ta nufi gidansu da ke nan cikin unguwar Rimi, Gwadabe Road. Bayan sun kai ta biya mai Napep ta shiga gida. Ƙofar falo ta tura ta juyo hayaniyar Faruk. Yaron ƙanwar ta Kausar ta shiga da sallama. Duk kallon su ya dawo gare ta. Oyoyo Anti Faɗi, Faruk ga momi Faɗi ta zo, cewar Kausar. Da gudu Faruk ya je ya rungume ta yana mata oyoyo. Fadila ta kama shi ta ɗauke shi tana cilla shi sama. Ami ce cikin faɗa ta ce, Fadila, ki daina cilla shi haka, kar ki faɗar mata da ɗa, tunda ke baki san zafin shi ba. Cikin sanyin jiki Fadila ta sauke shi sai ta ɓoye damuwarta ta mayar da murmushi. Kai Ami, ni ma ɗana ne kuma abin da ya Kausar shi ya yi ni. In an tsaga jikin Faruk za a ga jini na a ciki. Kawai da kai Ami ta gefe bata ce komai ba. Anti Fadil, rabu da Ami, yanzu ke gaya min laifin da kika masu kuma ban ji daɗi ba. Da ya Fahad ya ce ya fasa aurenki, kuma ke ma kina da laifi. Anti Fadil, ba ki ganin yadda duk sa'o'inki suka yi aure, amma ke ko a jikinki kawai aiki kika sa a gaba? Kausar, ki min shiru, wannan ba hurumin ki ba ne. Baki isa kina kanwata ki ce zaki tsoma baki cikin lamarina ba. Bana son shishige. Rufe min baki, ina girman naki yake? Ai Kausar ta gama amshi girma, tunda ita yarinya ce mai biyayya ba irin ki ba. Sannan Allah ya bata girman da ke bai baki ba. Biki kuma kama kafarta ba, cewar Ammi. Hawaye ne ya zubo a idon Fadila tana girgiza kai, ta kasa maida ma Ammi martani. Kausar ta ce, to Anti Fadi, ki yi haƙuri. Ba shishigi ba ne ba, tunda baki so a gaya miki gaskiya to na barki da su Ammi. Sannan ina tuna miki aure shine mutuncin kowace mace. Kuma a yanzu haka Allah ya bani girman da baki da shi tun daga Faruk kina gani, sannan ƙaninsa ko ƙanwarsa na bisa hanyar zuwa insha Allah. Wannan Abuja da kullum kike gantali a hanya ai sai mutane su soma zargin ki tunda ba za ki ce baki da buƙatar namiji ba. Kuma babu wanda bai san mazan Abuja ba, matattaran 'yan iska ne. Ta ƙara she magana tana yatsa ne fuska. Bata rufe baki ba Fadila ta isa gare ta a zuciya ta koɗa mata mari masu kyau guda biyu. Abdul da ya jima da shigowa lokacin da Kausar ke magana ya buɗe murya sosai. Yauwa Anti Fadi, ƙara mata wani, ga belt ɗina ki zane ta da kyau mara mutunci. Abbas ne ya daka masa tsawa wanda shi ma komai an yi akan idonsa.
Duk kallon su ya koma gurin Abba. Fadila ta ji wani abu ya tsaya mata a ƙahon zuciya. Nan take ƙwayar idon ta suka sauya kala zuwa ja. Juyawa ta ta bar falon a fusace ta nufi ɗaki. Abba ya kwala mata kira amma ta biris da shi, ta shige ɗaki tare da rufe ƙofar da ke. Ta aje jakarta saman gado ta shiga toilet ta kunna ma kanta shawa. Da kaya a jikinta, ruwan na ratsa kwanyarta tare da bin sassan jikinta, ko hakan zai sa ta ji salama. Ta ɗauki minti 15 a haka, daga bisani ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi, sai ta kashe shawar ta cire kayan jikinta ta yi wanka. Kana ta ɗauro alwala ta fito. A falo ko Abba ya soma magana cikin faɗa. Yanzu irin tarbiyyar da muka yi muku kenan? Duk iya ƙoƙarin mu akan ku ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ashe aikin banza muke yi? Kanku a bauɗe yake? Tun kuna ƙanana a haka kuka taso, sai yanzu ne da kuka girma shine kuke so ku watsa mana ƙasa a ido? Ke Kausar, ya dace ki gaya wa ‘'yar uwarki haka? Yau ko wani kika ji ya faɗa mata haka, ai sai inda ƙarfin ki ya ƙare. Shi aure hauka yake ƙarasawa ashe? Da rashin hankali ban sani ba. Tun da gashi kin nuna mana, na yi zaton kin yi hankali, ashe da saura. Gashi nan kin yi mata rashin kunya, shi ma Abdul ya maki. Gaba ɗaya kun raina kanku kenan. To wallahi bari ku ji. Doka ce daga yau, kar na sake jin irin wannan abin, sannan dole ki bata haƙuri. Ko da muke takura ta akan zancen aure, ba wai ba ma son ta ba ne. Soyayyar ta ce ta sanya muke mata haka. Amma daga yanzu ba zan sake matsa mata ba, in lokacin yayi da kanta za ta kawo min zancen. Kai kuma Abdul, ya mai da kallonsa gare shi. Ka fita ido na kafin na nufe su. Na rufe su, in ba haka ba duk sai na sassaɓa muku. Ya mai da kallonsa ga Ami, ke ma da laifinki domin ƙarara kike nuna rashin adalci a tsakaninsu. To kul na kuma jin an kuma tado maganar auren Fadila. Da farko laifina ne da na nemi takura mata, to yanzu kar ma kuma na kuma jin kin faɗi mata magana mara daɗi. Addu'a za mu bi ta da shi, sannan wannan lamarin tsakanina ne da ‘yata, babu ruwan kowa a ciki, na gaya maki. Duk suka yi jigum-jigum, Amiranta ya kuma ɓaci. Sanin halinsa ya sa ta yi shiru, in ba haka ba sai ya kwance mata a gaban yaranta ya bata kunya. Sanin kanta ne in ransa ya ɓaci ko gaban uban waye jiska ta yake. Gashi yanzu ma kusan hakan ne ya tasa ta a gaban yaranta yana mata faɗa. Kausar ta shiga da na sanin furucin da ta yi wa Fadila, ta kuma ɗauki ƙudurin za ta bata haƙuri. Na Abba ya ci gaba da yi musu nasiha, suka ba shi haƙuri da alƙawarin ba za su kuma ba. Fadila ta gama shirin ta cap, ta yi sallar la'asar da aka kira, jakarta ta ɗauka ta bi ta bayan kicin. Mai gadi ya buɗe mata gate ta fita, sai da ta tafiya kaɗan sai ta tura wa Abdul text. Bro, ina waje, ka fito da mota ka kai ni filin jirgi, zan tafi. Kar ka sake kuma ka faɗa masa Ammi. Abdul yana gurfana gaban Abba da ke musu nasiha. Ƙara saƙo shigowar sai ya buɗe sai ya karanta. Murmushi yayi a zuciyarsa. Ho Aunty Fadil ta ɗau wuta. A fili kuma ya ce tare da ɗago kai. Abba, zan je Cape yin browsing. Wani assignment da aka bani a school. Abokina yana jira na waje. To ba damuwa, Allah ya muku albarka, ya bada sa'a. Tashi ka tafi. Abba ya furta haka. Cikin sauri ya miƙe ya bar falon yana jin Abba na cewa, Hajiya, duba Fadila ki kira ta, ta zo nan mu yi magana, na san kila yau za ta koma Abuja. Abdul ya murmushi wanda ya bayyana haƙoransa domin yana nan ya san kwanan zancen. Ya isa wurin parking space ya shiga mota, mai gadi ya buɗe masa ya fice da sauri. Ya same ta gefen dakalin wani gida ta zauna sanye da baƙin tabarau, fuskar ta babu walwala. Haka suka tafi ya ce, Anti, da kin sallama da su wallahi Abba. Abba ya yi faɗa sosai, ya yi ma Anti Kausar kuma da alama ya sako akan maganar aurenki. Abdul kenan, ni ban yi fushi da su ba domin sun fi ni gaskiya. Kawai ne na san aure ba ni zan yi wa kaina ba, sai lokacin da Ubangiji ya nufa zan yi. So mu sauya wata hirar. Suna hirar har suka isa, Fadila ta zaro tuƙi a jaka ta bashi, ka ƙara mai a mota. Thanks my aunty, kin san kuwa kuɗin da kika turo min mashin na siya fa, amma ba a riga an kawo min ba. Kai Abdul, duk motocin da suke gida shine sai ka siya mashin? Anti, ba za ki gane ba, wata sabuwar roba roba ce da manyan yara ke yayi. Shi yasa na ji sha'awar in siya domin in kece raini a school. To Allah ya kyauta, ya shirye ka tunda baka yin abu dan Allah sai dan ka burge wasu. Ha ha ha, Anti Fadi, mu fa ake yayi, ‘'yan mata na bin mu muna ƙin su. Dariya ta yi, Allah ya shirye ka Abdul, gwara dai ka mai da hankali wurin karatu, dan kai da aure sai nan da shekara 10. Haba anti, ai ni ko 5 years ba zan yarda na kai ba, ban yi aure ba. Ni ba zan ɓata lokaci irin ki ba. Nan take ta murtuke fuska, wato kai ma zaka fara jifata da magana ko? Haɗe hannunsa ya biyu alamar ban haƙuri. Tuba nake big aunty, kai na bi sauya. Ni ba da wata manufa na faɗa ba, duk cikin wasa ne. Sai ta marmasa, shikenan, ni ma ban ɗauka da komai ba, dan na san kai ɗin na wajena ne. Yawa Aunty Faɗi ɗinmu. Ƙaryan maƙiya dole a ganki a ƙyale, ki yi yanda kike so, lokacin ki ne. Ƙyalƙyalewa ta da dariya ta fita a mota. Allah kai ba ko mutum bai yi niyyar dariya ba, sai ka saka shi. Ni na tafi sai Saturday in nazo addu'a bakwai ɗin Imran. Bye. Ta fito ta wuce shi yana ƙara zuzuta ta, ita kuma tana murmushi. Zuciyarta wasai ta shiga jirgi sai ta nemi damuwarta ta rasa. Ko da Ami ta isa ɗakin Fadila ta tura ta ji a rufe, sai ta shiga kwala mata kira amma shiru. Tsaki ta ja, ke kika sani, ta ce a ranta.
Sai ta dawo ta sanar da Abba. Guntun murmushi yayi, Fadila zuma ce sai da wuta, rabu da ita, dan kanta za ta sako. Sai ya miƙe ya fita don zuwa masallaci. Ami ta kalli Kausar, sai ki tashi ki sallah, ki wuce gida, yamma ta yi. Kuma bana so daga yau ki ƙara gaya wa ‘'yar uwarki mugun kalami. Kausar ta ce cikin damuwa, ki yi haƙuri Ami, insha Allah ba zan sake ba, kuskure ne. To shikenan, Allah ya shige mana gaba. Amin. Sai ta miƙe ta nufi ɗakin ta na da kafin ta yi aure don gabatar da sallar la'asar. Idan Fadila a lumshe kamar mai bacci ta soma tuno rayuwarta na baya. Asalin Fadila. Alhaji Umar Matazu da Hajiya Hindatu Ami asalinsu mutanen Katsina ne a ƙaramar hukumar Matazu. Su Fulani ne cike da bansu, iyayen Umar da iyayen Hindatu abokan juna ne kuma maƙota, gidajensu na manne da juna. Alhaji Umar su biyu ne a gaban iyayensa, Atika ita ce babba, wacce suke kira da Hajiya Azumi, sai shi Umar. Azumi ta yi aure da mijinta Ahmad tun Umar yana 100 level a matakin karatu na jami'a. Hajiya Hindatu Ami kuma ita kaɗai ce a gaban iyayenta, tunda suke same ta ba su sake samun ƙaruwa ba. Kasantuwar mahaifinsu na son Umar ya karatun boko sosai, haka ya riƙa sai da shanunsa har sai da Umar ya haɗe karatunsa na digiri ɓangaren agriculture. Cikin ikon Allah yana gama sabis ya samu aiki a nan cikin birnin Katsina. Ganin haka ne ya sa iyayen nasu suka haɗa shi aure da Hindatu, wacce ta kammala karatunta na secondary school. Sun yi farin ciki sosai saboda dama sun jima suna son junansu, sai dai har lokacin iyayensu ba su san da haka ba. Ba ɓata lokaci aka ɗaura musu aure, Hindatu ta tare a gidansa na gwamnati da aka bashi a nan Katsina. Sai angwance bisa tsarin musulunci tare da tsaftatacciyar soyayya. Hajiya Hindatu ta haihu bayan bikinsu da shekara guda ta samu Fadila. Bayan shekara 3 ta kuma haihuwar ‘ya mace, aka sa mata Kausar. Sai kuma autarta Abdul Malik, shi ma shekara 3 ke tsakaninsa da Kausar. Alhaji Umar ya samu sauye-sauye na wurin aiki tare da samun nasarori. Ya riƙe mukamai sosai daga bisani har sai da ya kai matakin Najeriya Ambassador. Daga bisani ya zo ya ritaya, suka bar Abuja ya da zango a Kaduna tare da iyalansa cikin ƙararren gidansa da ke Gwadabe Road. Yana da kamfani guda biyu, ɗaya yana gudanar da harkar noma na zamani da na gargajiya, ɗaya kuma masakar tufafi. Sai manyan plaza kuma da ke cikin kasuwar gari guda uku masu shaguna ya bada haya, wasu kuma ya zuba kayan hatsi. Sunansa ya fice a jihar Kaduna, Alhaji Matazu mai shinkafa. Fadila da Farida, ƙawancensu ya fara tun a makaranta, wato tun suna ƙanana. Jininsu ya haɗu wanda har zumunci ya ƙullu a tsakanin iyayensu ta dalilinsu. Sai dai Fadila ta fi Farida ilimi sosai saboda Fadila ta kasance gifted irin wanda suke da ƙwaƙwalwa da ilimin da ya fi ƙarfin shekarunsu. Hakan ya sa ta zama tauraruwa a makarantarsu tun daga Islamiyya har boko. Babu abin da za a karantar da ita bata haddace ba, har ma da ƙarin wani abu. Da haka yasa duk wani taro ko gasa da ita ake zuwa. Hakan yasa tana SS2 aka biya mata WAEC da NECO, ta zana su ta bar ƙawarta Farida a makaranta. Cikin ikon Allah Fadila duk ta ci jarabawarta. Da ta samu scholarship na karatu zuwa ƙasar India don ta karanta medicine a ɓangaren ƙwaƙwalwa. Hakan ya faranta ran iyayenta wanda ba su nuna damuwarsu ba, sai dai ƙanƙarta ta suka duba lokacin tana da 17 years. Ganin makaranta ce mai tsaro yasa suka amince, nan da nan suka shirya musu tafiya har da su Ammi domin su ga inda 'yarsu za ta yi karatu. Wannan ne dalilin rabuwar Farida da Fadila. Sai bayan dawowarta ƙasar ne suka ci gaba da zumunci sosai. Amma duk da tafiyar Fadila, in ta samu hutu tana zuwa Najeriya kuma tana ziyartar gidan su Farida su yi zumunci. A wani komawa da ta yi ne wanda a lokacin ma ta kammala karatunta. Asibitin da ta yi practical ne suka riƙe ta akan za ta yi masa aiki na shekara 2 zuwa 3 a wannan lokacin. Aka yi bikin Farida da Imran, lokacin Fadila ba ta nan, ba ta dawo ba. Har sai da Farida ta haifi Sultan da kusan shekara 3 kafin ta dawo gaba ɗaya ƙasar mu Najeriya. A wannan lokacin ne aka yi bikin ƙanwar ta Kausar wanda ta tare a gidan mijinta da ke unguwar Sarki. An yi shagali sosai. Kausar ta kammala karatunta na digiri a ɓangaren biology. Ta auri wani lecturer ta Ma'az. A lokacin Abdul kuma yana 200 level ɓangaren computer science. Hajiya Azumi tana da yara biyu, namiji da mace. Fahad ne babba, sai Aliya ita ce ƙarama. Sun jima da dawowa Kaduna saboda aikin mijinta, babban likita a asibitin Barau Dikko. Aliya tsarar Fadila ce, wacce ita ma ta jima da aure, yaranta biyu, Amir da Amira. Fahad ya jima da kammala karatunsa na accounting wanda yake aiki a CBN da ke nan Kaduna. Aliya kuma koyarwa take yi a primary school da NCE ta yi ta karanta English. Fahad tun Fadila na karama yake tsananin santa, bayan dawowarta ya tado Hajiya Azumi akan batun yana son aurenta. Sosai iyayensu suka yi farin ciki, ko da Fadila ta samu labari ta nuna rashin amincewa, tun daga lokacin ta soma samun saɓani da iyayenta. Ana cikin haka ta samu aiki a babban asibitin Psychiatry da ke Abuja, sai ta tattara ta kumatsanta ta wuce Abuja ta soma aiki cikin ƙwarewa da samun nasara.
Dr. Fadila ta soma samun manema ta kowane ɓangare, daga wurin aiki ta da wasu manyan ƙusoshin Najeriya, amma sam ta ƙi ba su ƙofa. Ita a duniya babu wanda ta tsana irin namiji. Ba ta sha'awar su balle ta ji son aure a ranta. Kuma ita tana jin daɗin rayuwarta a haka, sam ba hakan bai dame ta ba. In wasu suka yi aure tana musu sha'awa, amma ita sam bai dame ta ba. To ma saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu ba nake muku fatan alkhairi.